Ga wani albishir ga masu ra'ayin karance-karancen da Ahmad Isa ke gabatarwa a rediyo. Albishir ɗin ko shine a yanzu mun ƙara zamanantar da karatun ta hanyar saka shi a intanet domin masoya karatunmu ko ina suke a duniya. Wato dai, a yanzu mun ƙirƙiro wani application mai suna Lafazi, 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 wanda za ku iya downloading daga wayoyinku idan kuka je Google Play Store ko kuma aka ziyarci dandalinmu wato www.lafazi.net. Labaran da Ahmad Isa ya tanadar muku a application ɗin Lafazi sun bambanta da waɗanda muke gabatar muku a rediyo, kuma ba za mu karanta su ba a rediyo, sai dai a nema a Google Store ko kuma a dandalin www.lafazi.net. Sauke labaran da Ahmad Isa ya karanta a app ɗin Lafazi na da sauƙi, idan kuwa aka sami akasin hakan, to ana iya tuntuɓar kowane gwanin riƙe wayar smartphone domin ya yi muku downloading ɗin Lafazi daga Google Play Store ko kuma a dandalin www.lafazi.net cikin sauƙi. Gaya wa ƙawa, gaya wa aboki samuwar sababbin kuma daɗaɗɗen labaran da Ahmad Isa ya karanta a app ɗin Lafazi. Za mu adana adireshin imel da kuma lambobin wayar da za ku bayar a cikin Lafazi domin ƙulla zumunci tsakaninmu da ku nan gaba kaɗan idan Allah ya yarda. Lafazi, Lafazi, nuni cikin nishaɗi.